Wai wani irin mahaukaci ne kai mara zuciya wanda baka da zuciya ga baki ɗaya?
Ya Kamal, ka daina danganta mijina da
Ni fa Ummu fa ni nake da iko da Hafsa, ni mijinta ne. Na fi kuma iko hasali a kanta.
Tashi mu tafi, ai sai ya ganki yake haukan da ko tashi.
Tabaruki, ya zaki mun haka? Kin san halin da nake ciki? Gaskiya ki haƙuri, gaskiya ba zan iya zuwa yanzu ba.
Shawarar da zan baki kawai a nan shine ki rabu da shi kawai ki huta, yadda ƙwallon mangwaro ki huta da kuda.
In na canza shiga, gurin wa zan koma?
Ai ko da wajena kika dawo.
Kai da Allah can dakata, munafikin banza. Kana nufin zan iya cin amanar Taufik ne?
Allah na tuba, in banda muna ganin in banda sarkuta tsakani, in muka bashi da wannan saman da garin ya koda cakulkuli ba zai kai shi ƙasa.
Wannan cin mutuncin da kai sai na nuna ma na fi ka zama dan tasha wallahi.
Na rantse da girman Allah, Taufik, idan ka kuskura na ƙara ganin ƙafarka a cikin yana sai na tattaka haka, na fi ka hauka, na fi ka rashin hankali.
Maman Jiniyo? Ashe dama baki mutu ba?
Ya kake magana kamar ka san ni?
Ba ki san halin da na shiga ba ne sakamakon rashin ki.
Ni fa tun da nake ban taɓa aure ba.
Na rantse da Allah babu inda zaki ce. Ke matata ce.
Kai malam, ka daina cewa matarka, wannan ba matarka bace ba.
Babu inda zan je. Kafa ta gaba matata. Wallahi babu inda zan.
Kaman yaya?
Matata ce ta ɓata. To ya ta ɓata. Kanka kake ƙara tunawa asiri.
Ban yadda ba.
Dole za mu ɗauki mataki a
Za mu kira mu gaya maka inda za ka je ka tsinci gawar matarka.
Kar ku kashe mun matata.
Abban Jiniyo.
Ya shiga firgici a lokacin da yake ƙoƙarin gujewa ƙaddara ta sa.
Abban Jiniyo.
Na'am.
Ɗaukar ka zanya a hoto ne ta kallon ka har ka je ka dawo.
Tashin hankali da waswasin inda zai saka kansa.
Ina ka kwana? Wannan shine karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni.
Saboda ke ba matata bace.
Wallahi ni matarka ce.
Wallahi abin da nake gaya maka gaskiya ne, abin da take gaya maka ƙarya ne. Ni ina da hujja cewa wannan ba matata bace.
Wallahi ni matarsa ce. Yau shekarar mu 9 da aure. Muna da ɗaɗa namiji, muna kiran shi da suna Jiniyo.
Kaga, ku tashi ku je gida, in kun je can kwasa.
Ba su sa su raba ka da matarka.
Duniya ma ta shaida haka.
Da ba su suka haɗa
Zuciyata ta tumbatsa da soyayyarta.
Kana da hujja.
Idan da gaske zuciyarka ta tumbatsa da soyayyata.
Ni ko nake da
Dan Allah ka bari mu shahada irin yacce masoya suka saba yi a cikin tarihi.
Ya sa ki dinga so asirin mu ya tono?
Menene dan wani ya zo ya gamu? Kar ka manta fa Allah yana kallon mu.
Waye? Mu ne. Ka buɗe.
Wane ne mai gaskiya a cikinsu, kuma wane ne zai nasara a cikinsu?
Ya dawo. Mun shiga uku.
Da kai da wa? Kai dai ka shiga uku.
Hasbunallah.
Ku dai ku kalli wannan ƙayataccen shiri na Hujja don rabewa zuciya ko kwanto.
Ku duba ku gani dai. Ga matata nan Zainab Wakili.
Kaga, ƙara duba dai ka gani sosai.
Wallahi ni matarsa ce.
Gaskiya akwai abin da ke damunsa.
Wallahi babu abin da ke damu.
Yalla bai, yalla bai.
Me kake so yi?
Ku tafi da ita.
Bincike ya tabbatar da cewa wannan yarinya matarka ce.
Wai wa ya ɗaura mu aure da ita a cikin ku? Da kuke tabbatarwa da cewa wai matata ce.
Ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba, sai na bar gidan nan yanzu nan.
Za mu tafi ku kai da ita.
Wallahi ba zan taɓa yarda da wannan a matsayin matata ba.
Duk abin da ya faru da ita, kai za mu riƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun zautar min da miji.
Ke, wai na zaki je ne haka?
Ɗaki na mana. Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke?
Ki haƙuri, ki bani minti.
Kuma babu wata mace daga ta fito daga cikin gidan nan?
Babu wacce ta fito wani labai.
Hujja.
To amma ba kicin take gaba ko bai?
Rufe min gate ɗin nan ka bani ki.
Eh?
Waye bai san ki ba, shegiya tambaɗaɗɗiya watsatsiya.
Labari Dr. Ashir T. Inuwa UK, tsara labari Saifullahi Saif, shiryawa Salisu S. Fulani. Bada umarnin shiri Aminu Arrahu 747.
Ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
Shiri mai dogon zango zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.